Kowace mace uwa ce, kowace mace uwa ce, da wacce ta zama uwa yau da wacce za ta zama uwa gobe ko jibi, kowace mace uwa ce, kowace mace uwa ce. Yana daga cikin abin da za a tambaye ki a kansa a gaba ga Allah ranar alkiyama shine waɗannan 'ya'ya da Allah Subhanahu wa ta'ala ya azurta ki da su ko ya azurta mijinki da su. Ki tsare, ki kiyaye, ki yi aiki tukuru don ganin kin kuɓuta a wannan waje da za a miki waɗannan tambayoyi akan wannan abu da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce za a tambaye ki akai. Ba wata 'ya da kike da ita ko wani ɗa da kike da shi face wannan 'yan ko ɗan za a tsayi da ke a miki tambaya akan ranar alkiyama game da yadda kika rene shi, game da yadda kika yi tarbiyyarsa, game da yadda kika yi tarbiyyarta, da yadda kika yi goyonta har zuwa lokacin da ta kai matakin da ta kai. Saboda haka kowace uwa ta mai da hankali bayan abin da ya shafi kula da mijinta, kula da gidanta, kula da addininta, kula da mutuncin mijinta, kula da dukiyar mijinta, sannan kuma ta tsayu tsayuwan daka wajen ganin ta ba ma 'ya'yanta tarbiyya, nagartaccen tarbiyya wadda gobe ko jibi zai zama sanadiyar shiganta gidan aljanna. Kowane yaro yana da hakki akan iyayensa kamar yadda iyaye suke da hakki akan 'ya'yansu. Kowace 'ya tana da hakki akan iyayenta kamar yadda iyayenta suke da hakki a kanta. Yana daga cikin hakkin 'ya'ya akan iyaye shine hakkinsu ne iyayen su ba su tarbiyya, su ba su tarbiyya. Dole ne iyaye su ba su tarbiyya, musamman ɓangaren iyaye mata. Yaro a hannunku yake tashi, ‘ya'yanku mata a hannunku suke tashi, ku kuke kula da su tun lokacin shayarwa, a mataki na reno, har kafin su kai munzilin da za su fara fahimtar rayuwa ko kuma su fara tsinkayen abin da rayuwa yake ciki. Duk yaron da ya samu tushe, ya samu asali a game da abin da ya shafi tarbiyyarsa, tarbiyya irin ta addini, to bayi lalacewa da taimakon Allah bayan ya fara fuskantar menene rayuwa take ciki. Saboda haka kusan cewa wannan hakki ne da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗora a kanku, sannan Allah Subhanahu wa ta'ala zai yi muku tambaya akan waɗannan hakkoki a ranar alkiyama. Ubangiji ya shar'anta mana auratayya domin ribatan alkhairan duniya da lahira baki ɗaya. Ubangiji ya shar'anta mana auratayya domin alkhairan da yake cikinsa, nasarori da hanyoyi, sabubba na alkhairi da bayi za su riska a nan rayuwar duniya da kuma wadda za su samu tsira da ita a ranar gobe kiyama. To idan muka tsaya muka bi wannan tsarin, muka bi waɗannan ƙa'idodi, muka tafi akan wannan turba, muna da alkhairi duniya da lahira insha Allahu. Idan muka kauce, to nan ne ake nadama da ɗan da na sani wadda kuma ba zai yi amfani ba. Muna roƙon Allah ya muku albarka, Allah ya sanya ma wannan aure albarka, Allah ya haɗa fiskokinsu cikin alkhairi, Allah ya kawar da kowane sharri da fitina a tsakaninsu, Allah ya sanya albarka ma rayuwarku da zurriyarku baki ɗaya. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A Malam Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum ya gabatar da nasiha takaitacciya, bata wuce minti 30 ba, amma ta ba da fa'ida ƙwarai da gaske. Wallahi mafi alherin magana ko zance shine wanda ya yi karanci kuma ya nusar.